Ma'aurata shiri ne wanda yake duba da yanayi na rayuwar ma'aurata, ya ɗauko muku matsalolin shi da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance su, musamman yanayi da muke ciki na ma'aurata a halin yanzu, wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulisi baƙuwar FMR, wato Malama ta Sallah, ita ce wadda za ta jagoranci cikin shirin a halin yanzu. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama, duba da yanayi na lokaci da muke ciki, akwai zaki ga yawancin maza yanzu sai su yi tafiya neman ƙwadago ake cewa da waye, sai a tafi a je wasu ma har shekara 2. Dan ni akwai wanda na sani wallahi ya tafi shekara ta 3 ba ruwansa da iyalansa ya suke ciki, ko irin ɗan aiken nan ba a yowa.
Subhanallah.
Ga 'ya'yan sun tashi, uwa ba ta iya tarbiyyantar da su ita kaɗai ba, dole sai da taimakon namiji. Ko ya yake a gida suna gani wani abun zai canza. To kuma sai aka yi rashin sa'a, ita kanta uwar irin wadda ba ta son laifin 'ya'yanta kenan. 'Ya'yan suka zo suka gagari unguwa, in ana abu ba wanda ya isa ya musu magana ya ce su daina. So ya kamata a yi jan hankali irin mazan, saboda kusan abun ya fi alhakin kamar akan mazan, inda suna nan hakan ba zai faru ba. An tafi an bar iyali ba a waiwayan halin da suke ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, afwan, yan uwana masu sauraro a cikin wannan shiri na mai albarka. To alhamdulillah, Malama Amina ta yi tambaya wacce take cewa mai tattare da abubuwa da yawa, wacce ita ta wannan tafiye-tafiye ya gadar da musibu da yawa manya-manya, daga cikinsu akwai guda biyu zuwa uku.
Mm.
Barin mace babu namiji tare ta, kuma yarinyar mace a sa ma yana aiko da abincin da komai, yana gadar da wata fitina da ba a iya magance ta sai dai Allah.
Mm. Mm.
Na biyu, ya batta da yara, yana aiko abincin, akwai tarbiyya, tarbiyya ɗaya ba ta yiwuwa sai da biyu. Na uku, ya barta ba abincin, to wata tarbiyya ce za ta biyo ta ‘ya'ya? Mummunar tarbiyya.
Na'am.
A kan matar kuma mummunar rekod zai biyo bayansa. Na farko, macen da ake barinta ita kaɗai, an ba ta abinci ta ci ta ƙoshi, sha'awa za ta motsa mata, za ta ƙaru.
Mm. Mm.
Idan yarinyar mace ce, in ba mai gwaggwaɓan imani ba, ba inda musulunci ya bari a bar mace shekara 2 ko 3. Iyaye sun san da wannan za a yi aure, a cewa an yadda don soyayyar zuciya da kwaɗayi a ce miji zai tafi ya shekara 2 ko 3, an san baya ƙasa ya tafi neman kuɗi, wa ya ce ya yi aure?
Mm.
In ya wuce wata 4 barin ya mace aka shiga na biyar, an saɓa wa addinin musulunci. Saboda hadisin da ya zo da magana ta zo kan a wani lokacin an Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa da, ya yi tambaya akan haƙurin mace wata nawa take da aka tura mayaƙa, a ta ce haƙurin mace baya gaza wata 4.
Mm.
Yace duk wasu mayaƙa su tafi kasu wuce wata 4 su dinga dawowa dan a baiwa iyali haƙƙi.
Mm.
A lokacin an katange an ɗauka, musulunci tsari ne da shi.
Mm.
Amma iyaye saboda an kawo akwatuna, an kawo musu kuɗi, ya zuwa ƙasar waje ya yi mai, kawai sai a aurar da yarinya a bawa ƙannansa ko ya unguwa ta daula kan yarinya. Kowa idire i sauka, babu wata damuwarsa kuma bai sani ba, ba kishi. Addayus la tadkhulul janna, mutumin da bai kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. So haka za a sami matan nan kafin ya ta ɓatacciyar mace, wata kenan, wata kuma an batta a nan.
Mm.
Saboda haka za a samu fitinin, wata ba za ta aiwatar da fitina da namiji ba, amma babu shakka in ba a kiyaye ba tana haɗuwa da ƙawaye ɓatattu, sai a ga ba maza don ana ganin mata sa shagen ta waye damu nan, sai fitina ta zo ta neman mata da ake samu.
Mm.
So haka ba yadda za a yi mace lafiyayya ta ci ta ƙoshi a batta shekara 2 a ce an zuwa lafiya. Wannan akwai bincike a cikin lamarin sosai.
Mm.
Da haka ni a nan na fi ganin laifin iyaye. Duk wanda zai auri yarka zai je ije i fara kiryarin inda zai kai yarinya, an ba shi wata 3 zuwa 2 ko 4 ya je ya yi, zo ya ɗauki ya tafi ita malama.
Mm.
Amma idan babu wannan, an saki dokar Allah, dole ku a haifi 'ya'yan fitina, 'ya'yan mun fi ƙarfin ku, 'ya'yan bayan za ku yi da mu.
Mm.
Su addabi ƙasa, su addabi al'umma, su kuma tashi ga rushe annabi. Da annabi ya ce ku yi aure dan ku hayayyafa in yi alfahari da ku, ai bai ce zai alfahari ɗan iska ba, ɗan iska.
Mm.
Shi ya je can ya zaune, shi ana da garantin shekara 2 da zuwa 3 ya kame kansa a can.
Mm.
Saka shi ma ka still kamar inda za ta iya ɓaci da mata, shi ya ɓaci da maza a can, kamar ta ɓaci da wasu ɓatattun, za ta iya ɓaci da wasu ɓatattun a can mata. Da haka ni abin da nake gani, ba wanda ya fi Allah hikima, ba wanda ya fi Alƙur'ani tsari. Don haka tsarin da Alƙur'ani tsara, matuƙar aka bar shi to ƙarshen ta nadama ce da baƙin ciki. Da haka waɗannan tafiye-tafiye ba sa cikin doka ta tsari ta musulunci.
Mm. Mm.
Duk inda kake Allah zai baka arzikin ka nema. In kuwa zaka tafi to kai mata guri ka kai mata ka. Ai duk garin da kaje akwai gidan zaka mana haya. Ka fara tabbatarwa kafin ma kai auren.
Mm.
Ka sami da ku haɗa ɗan gidan da ku saka, ku kama mai ɗaki ɗaki ku saka matan ku, ba wai a wannan ba. Babu laifi kai matarka, ba laifi ne mutum yana can neman kuɗi a kai iyalinsa, haka Allah ya shirya masa. Amma a bar mace sai a zo sai ya zo ya turo ubanta kuɗi, sannan iyayen na zamanin su masu tsinannen kwaɗayi. Dan yana yau aiken nan ko laifinsa ba so a faɗa, sai a hau kanta, ba ki da haƙuri.
Mm. Ba za a gani ba.
To me yake nufi ba ta da haƙuri? Kai ba da mace kake zaune ba.
Mm.
Ba kada ba ta haƙuri, ta dan makota ya faɗa ka masu ba ka ba ta sai ka tsine mata ko to zartacciya, kin ci mutuncin mu, kin karya mana bindi, kin karya dokar gida ba, kai ka karya dokar Allah. Ka bar yarinya, ya mace baya yiwuwa a bata haka nan. Shi yasa a koda yaushe muke faɗa da wasu abubuwa ya samu, dole a samu 'ya'ya kangaru fitinannu. An ɗauko ɗan wani gida an maka a wani gida, ya za zauna lafiya? Duk ɗan da ba jinin ka ban ka ka gane manyan da suna da la'akari, da in ba nasu da abu biyu ake ga da ba ɗanka ba. Aƙidarsa za a ga ce ba ta ɗaya daga cikin aƙidar irin zuri'a ku ba.
Ɗan gidan ba. Mm.
Sannan a yanayin ƙira tafiya ana gane jin da ba naka ba, amma yanzu ba a kula suke ba.
Mm.
Saboda shi ba ya hau mama naka, amma hau mama gidansa baya damuwa, baya kallo, kawai duk abin da ya zo shi kenan shi na gani. To ai an ɓoye wani abu za ta da Allah. Da haka ni ban goyi bayan wata ƴa mace ba da a ce an ba ta wani mai kuɗi da waje, wanda a ba ta wanda zai zauna yana liƙe takalmi za ka mata miji ta cikin gida, hankali na fi kwanciya, don bata ɓara masifa ba, bata kuma zo min da mutunci daraja ba.
Mm. Mm.
Wannan shine doka gaskiya da ake wata musulunci tsara. So da haka a koda yaushe in za a sami irin wa'annan, wallahi za a samu gurɓatattun zuri'a, za a samu kuma faɗuwar jama'a, za a samu karyewar tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya. Tunda an riga an bar dokar Allah, barin dokar Allah ko shi yake kawo dukkan matsala ta ƙasa. Kai hatta ƙasar nan tamu da muke wasu abubuwa sun kwaɓe. Ai da mun bi dokokin da Allah ya tsara mana ko muna haƙuri da su, ba za mu samu wannan ba.
Mm.
Hatta a cikin ƙasa, ni ban goyi in ba ƙaddara ban goyi ba ɗan ƙasa ba sai ya tsallake ta wata ƙasa ba, sai dai ƙaddara in ta zo dole a zauna a yadda za a yi. Ai kun iya ƙuri'a, kun iya zaɓe, kun iya ihu ku rigima kan wanda kuke so, amma ba ku iya rigima ta kan ƴancin kan ko ma'ana shawarwarin ku da nutsuwar ku, ku ba da su a rubuce cewa ƙasar mu muna buƙatar kaza da kaza.
Mm.
Dan me muka dage sai da muka yi blueprint muka miƙa shi ga shugabanni? Dan me yasa muka haɗu muka wannan?
Mm.
Ai dan a tabbatar da cewa shi ɗan ƙasa ba rigima yake ba.
Kana da ƴanci.
Mai hankali a ƙasa bai son fitina. Yanzu kamar masalan da muka dubi Sudan maƙociyarmu, ita jiya za a ƙara wa hajji kuɗi so da ƙasar ta jirgi ba zai ƙetare ba, dole sai dai mu zo ƙasashen za mu ƙasa da huɗu ce, dole aka rage wa alhazai su ba nasu amina dalar za a ba su, haka aka ƙara ba su ba kamar tribunal su ba ƙarin kuɗi.
Mm. Ba zai wuce ba. Ta hana. Mm.
Me ya kawo kuɗin ƙasa da ƙasa za tsallake? To fitina, to da kuma cikin ƙasa ma ke me za mu gani? Wa iyazu billahi. Dan ƙasa mai hankali bai san fitina a ƙasa. Fitina a ƙasa abu uku take kawowa. Na ɗaya, tana kawo farko, fitina a ƙasa tana kawo asarar rayuka, tana kawo zubar mutunci, tana kawo rushewar tarbiyya, ma'ana tana kawo rushewar ƙasa gabaki ɗaya, ma'ana tattalin arziki ya karye, sannan a samu mutuwa kuma a samu rashin kwanciyar hankali, a samu kuma zubar mutunci. Don duk wanda yake da hannu a ciki an gashi ai mutunci ya zube.
Mm.
Da haka gabaki ɗaya ɗan ƙasa na gari kullum hanyar zai kawo ta gyaran ƙasa, inda kuka iya zaɓe to kamata ce ko kuna da wasu ƙungiyoyi ƙarfafa wanda za ku yi wa ƙasa magana saurare ku.
Mm.
To mutanen ba su ba su me zai je kai jaga da ko aka baka ko kuma ihuwa ko kuma a yi a ƙona walle, duk ba shi ne ba. In ba mu daka ka ba har yanzu yaran ba su zuwa ƙasashe suna zama bauta ba.
Gaskiya.
Dan Najeriya a ƙa'ida in ya san kansa ya fi ƙarfin tafi ƙasa ya ce izo da bauta wallahi.
Gaskiya. Ƙasa ce mai daraja.
Darajar da Allah yi wa ƙasar mu, ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai kima.
Mm. Mm.
Da mun fita duniya haka ake ba ake mana jinjina in an ga ɗan Najeriya.
Mm.
To yanzu ba sai da daga ɓoye abu an gama ana gudu ana kallon kyama.
Ai ba wanda in ka fita wasu ƙasashen ma ba wanda aka tsana irin ɗan Najeriya. In dai aka ji kai ɗan Najeriya ne.
Saboda mun riga mun wulaƙanta kanmu, fasfo ɗin ba shi da kima.
Mm.
Amma da muna san da wasu abubuwan za mu dinga yi, da za mu samu ci gaba da yawa. Muna da daraja Najeriya, muna da kima, amma ce wata ƙasa ƙasan mu a Afirka Wannan suke barance 'yan Najeriya. Ya kamata dai wannan juyi za mu samu ga a yi ƙoƙari yanzu a samu gyara tattalin arziki da matasan masu yin tafiya suna barin matan, suna kan mata muke magana. Amma gyara ƙasar tamu, a dawo a yi kasuwancin a ciki, a gina arzikin a ciki, a yi noman a ciki, a yi komai da komai, kuma matasa su daina raina ƙaramin aiki. Ai girman kai yanzu shi ke cutar da matasan mu, ba sa son ƙaramin aiki. Tun daga farin kafin ma aiki ya ce aka fara tsoron teaching.
Gaskiya.
A ba kwa ce titi kake kamar an gan kamar wannan ko aure ka zo ne malamin makaranta ne aka dinga da haka sai suka dinga fafutuka, kowa sai ya zama dan fasa kusa, ya ce ya zauna a shi ofis babba ya dan yi ya samu wani abu, to ana kwa zauna lafiya.
Ba za a bashi ba. Sai ka yi kuɗi.
Dole a samu matsaloli da yawa za su dinga bayyana. Na'am.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikha Malama Fatima Bilisi Baƙon wato Malama ta Sallah. Mun ji inda ta yi mana bayani game da maza waɗanda suke tsallakewa su tafi matansu, su bar matansu, domin wannan yana daga cikin shiga haƙƙi na aure da kuma karya doka ta musulunci. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo, yanzu kuma shirin zai ɗora. To malama, akwai mun ji yanayin yadda maza suke tsallakewa, to har ila yau ana samun mata wanda zaki ga kamar hajiyoyi, za a bar mutum tana da aure amma za ta tsallake ta tafi ƙasashen waje, musamman Saudiya nan da mutane suka yi ca zuwa ita. Wata tana da aure da 'ya'ya da iyali amma sai ta ajiye ta tafi wai aiki wata ƙasa. To su kuma me wani irin jan hankali zaki ga irin matan da suke yin wannan?
To ai yanzu ba Saudiya kaɗai suke zuwa ba. Akwai ƙasashen suna na Laraba suna suke musu na ƙasashe su Najeriya, su ina ne, ga su za ka ji Qatar ina ne, ga su nan ƙasashen da ka ji su har abin ya zame miki.
Mm. Mm. Mm.
Su wannan Dubai da shauransu mata.
Mm.
Ana wani Dubai suna zuwa su yi safara da su je su dawo, China suna zuwa su safara je su dawo da shauransu.
Mm.
Masu tafiya kan aikace aikace ake ɗaukan su.
Mm.
Wayannan masu tafiya na aikace aikace da mata suke zuwa. Na farko wato akwai abubuwa da aka saki na addinin Allah.
Mm.
Kowace mace da wakilinta. To ni na rasa yanda wannan lamari ya zo, lalacewar zumunci ce ko kwa lalacewar al'ummar mu ce, har da ya mace yarinya da ubanta a gari, da uwarta a gari, da kawunta a gari, da waye ɗinta baffanta.
Mm. Mm.
Amma ana ganin ta za ta wanke ƙafa yarinya mace ta fita ƙasashen waje. Kuma ta dinga aiko da kuɗi za su ƴan uwanta wasu abubuwa har ana alfahari da ita.
Mm.
Aikin me take a can na ɗaya? Ina aurenta? Wata ma fa da mijin.
Da mijin, yawanci ma da mijin suke bari su tafi.
Saboda an mai da shi hotiho, an mai da shi soko, ko kuma talauci ya zo an raina shi, an fi ƙarfin shi, ko ta ba ɗan wancan likita kulle ma baki da makirin da ya iya kulle ha'inci ya yi mata, sai a bar shi.
Mm. Mm. Shi kuma soloɓiyo yana zaune ya ɓatta.
Eh, ko kuma shi da ya kashe zuciyarsa baya nema, je yake nema mana.
Mm.
Wato duk abin da za a yi mata da kai a je a yi maka.
Mm. Tunda za ta turo masa da kuɗi.
To wannan kuskure, za ta turo masa kuɗi, wannan kuskure ne da haka ake ta halakar da su. Ki ji abin tausayi, a ga ana wulaƙanta su.
Mm.
Mace ce ba ta dinga wanke bango kaman wannan, ta dinga bi har dare ka tsana, kullum sai an wanke bango, banda su tashi su yi mana su matan.
Kuma da hannu
Akwai lalatattun mata da suke masu shegen son jiki, marasa ƙarfi, da matan Larabawa nan da wannan maƙiwata ƙazamai.
za a sa. Wallahi.
Amma ki ga matanmu waya ta inda ta kwanta da mai gida ta tattara kayan mai cikin shi, wa iyazu billahi, sai ta mata ƙwace mata. Kuma haka ba ba tafi daru ta zabga mata mari da shauransu, ko ƴaƴansa haka nan, babu a tarbiyya, babu komai a ciki. To ni abin da nake gani, farko magana muke ta haƙƙi na iyaye kafin a zo kan namiji.
Mm.
Ai tun da kuka aura mata, in shi namijin ya zama ya dabaibaye, kai uba me zaka ce akai? Mace fa duk girman ta, shekarar ta ɗauka, akwai haƙƙi da ake kula da ta. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya tarbiyyar da mata uku, ƴaƴa mata uku ko ƴan uwa mata uku, zai shiga aljanna da tare da shi.
Mm. Mm.
Akan a me yasa Annabi ce zai shiga aljanna? Saboda an san tsananin tarbiyyar ƴa mace ba yanke har ta mutu, tana gidanta ma bibiyar ta ake ko aure ta.
Mm. Gaskiya. Ko an aurar da ke hatta jikoki in kika in dai da iyayenki to fa kina ƙarƙashin su.
To kin gani inda iyaye maka ke, idan babu iyayayye an kuma aka ƙara girma, ƴaƴanka ma zuwa suke wakilanka. Har duk girman da kai, ɗanka zai zo ya zama maka wani abu ya kare maka ƴancinka da mutuncinka.
Mm, sosai. Sosai. Zai zama wakilinka. In dai ke mace ce ai kullum har ki mutu kina ƙasan wani.
Ta kasan wannan. To amma sai a bar matan. Ni na baƙin ciki ne a mace ma, wallahi ɗa namiji nasa komai ado ne. Matan nan su fita su tsallaka ruwa, su yi wane ne, su tafi su je wannan guri, su je kaskantaccen guri.
Mm.
Wata gidanta da ni'ima da kowa ta mai da kanta ƙarƙashin, ana kwana kicin ɗin wata balarabiya ko wata waye, dan ne tarkata kuɗi so ta kawo shi. Rayuwarki ta lahira ita ce abin tambaya. Kuma wannan miji da kika ɗaure bakinsa, wallahi al'azimu ranar alƙiyama sai kin da Allah.
Mm.
In kuma kai kana sana ka barta, to ka sani cewa aljanna ka kulle kanka, ba za ka shiga ba. Da haka ya kamata mata mu yi haƙuri. An san akwai ƙuntata da take kawo irin wannan, a yi haƙuri.
Mm.
Ƙasar mu kuma ta duba ta ga me yake kawo wannan, a tausaya ƙasa ta duba inda mutane suka yi rimi, suka kirari, suka ci kashe junansu, wasu suka kashe kawukansu akan su.
Mm. Mm.
Kun ga sun kun samu mulki, ku kuma ku duba me za ku taimaka mutanen a gyara ƙasa mu ta zaunu.
Mm.
Ai bala'in da akwai wani abu da yake ka zuciya ce ta mumini haƙuri, wanda yake ba shi da haƙuri ba zama ba ƙasar su, amma mai haƙuri sai dafa dutse sha rumansa. In aka yi haƙuri da kai da ni da ke, sai mu tare mu getta ƙasar mu tamu har wani ya sha'awar shigo.
Mm. Mm.
Wallahi ba na mantawa da ana kaman 'yan ƙasashen waje a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya, a fitar da su saboda arzikin da ke ƙasar mu.
Mm. A fitar da su. Mm.
In zo suka cushe suka mana yawa
To wane neman kuɗi ma za ka je ka yi a wani guri wanda babu shi a Najeriya?
wanda babu shi a nan. To a sai ta ada a fitar da su ake saboda ni'imar mu, wadatar ƙasar mu, kwanciyar hankalin ƙasar mu, zaman lafiyar ƙasar mu.
Babu. Mm.
Wallahi da sai ki tsaya ki ruwa a famfo ka sha. Ba na manta sanda aka ce a sha ruwan famfo kyauta, aka ce a ba da ilimi kyauta ne, a ba da kar a biya haraji, a ba da haraji ₦5, Fulani kar su biya jangali.
Mm. Mm.
Sanda aka taɓa wani abu da aka taɓa a ƙasar da na manta me aka yi na mulki irin wannan, aka ce duk an rushe wa'annan, aka ba ta sakin famfo ko ina.
Mm.
Da sai ka ba ɗan kwabo kake ɗaukan ruwa a famfo.
Mm. Za ka ɗibi ruwa. Mm.
Aka ce ko ina a sha ruwa. To sai aka ce aka ana sakin famfo, aka ce to ai an baɗa wata hoda muna da duk wanda ya saki ruwa a famfo akwai wata hoda da ake gani za a kama shi.
Kyauta ba biya. Eh, akwai abin cutarwa.
A ba cutarwa ba, akwai ana gani in ka zuba da ruwa wai gwamnati ta gani zuwa kama ka tafi da kai da babanka.
Ok, sabida yara. Eh.
Sai ta kuwa ni ba ni na kunna ba, kowa ta kiyayewa, saboda yaran da masu tsoro ne, kuma yaran da masu fahimta abin da ake gani.
Mm, kowa na tsoro. Mm.
Yanzu kuwa kwakwalwarsu ta shanye ta kan mutane saboda zuƙe-zuƙe, ƙarya na faɗa musu, ana musu labarin kiɗan hadari
Yaro ma kana faɗa wai ka tsoratar da shi, shi ma mayar maka yake yi.
yana mayarwa a ciki, saboda bai san me yake ciki ba. Da ba kayan maye-maye da shauransu ɗin nan, kowane mai arziki neman arziki ke, fatauci ne yake yi. Amma yanzu an lalace da wasu masu arzikin ake haɗa shi da mugayen ƙwayoyi a lalata al'umma. To ta za ƙasa ta yi kyau? Da haka mace ta zauna a garinsu shine sutura ta gama da kyakkyawan ƙarshe, ta cika da imani, ta tafi ta koma ga Allah. Kai kuma namiji ka ji tsoron Allah, ka a sa hannu da kai ka tura matarka.
Mm.
In dai a cikin hayyacin ka bari, ka yi kuskure, saboda baka san wahalan wani wa ta faɗa ba, wa zai ta wa aiki, wata masifa samu. Ai neman kuɗi ɗa namiji ne, ya mace ɗaya ɗaki ce aje ta yi sana'a cikin ɗakin ta yi, wanda in ta ilimi ta yi ta aiki a ma'aikata a cikin ma'aikatan za su yi irin nasu. Wannan shine ka'ida na ya mace. Amma a ce mace ta tsallake ta fita, Ai babu daraja a ciki, tana zama da 'ya'yanta kima duk abin da tafi, kuma duk tsoron Allahnta gani ake ita ba da kirki. Saboda abin da sa an majority din su ganin da ake musu kenan.
Mm.
Da haka yan kaɗan suka shiga ba a iya tantance a gane ba.
Mm.
Da haka ni a nan shawara ta ne, mata ku yi haƙuri, ku ci gaba da neman na kanku, kar ku rena riba, ku tattala abin da kuke, kuma ku yi ƙoƙari ku ba 'ya'yanku tarbiyya, za ku huta da su.
Mm. Mm.
Ko ba daɗe ko ba jima za a ci amfanin 'ya'ya in an ku kula da su, domin 'ya'ya riba ce.
Tunda ka riga ka haifa ai dole nan gaba za ka ci, baka san me ɗanka zai zama ba.
Za a ci, amma kuma cin sai an ba su tarbiyya. Ka tsaya su ilimi na gari, ka yi ƙoƙari ka ba su tarbiyya, ko abin sana'a.
Mm, sosai sai an jajirce.
Ni ko da karatu nake a yi sana'a, dan yanzu sana'a ma ta fi karatun ci, sai dai karatu a yi saboda yana da amfani ajiya, don ko sana'a da ilimi ake yin ta.
Ta fi. Mm.
Da haka ya kamata lallai ilalla a yi ƙoƙari a tsara wa yara abubuwan da za su san kansu a ciki, kuma a ja yara a jiki, kuma a tausaya musu, kuma a yi ƙoƙari su san ilimin shari'a.
Mm. Mm.
Sanin ilimin shari'a shi yake ga duk ilimin da za a ce mutum ya san ilimin shari'a bil qur'aniyya ce wa nizamiya, daga nan alqur'ani ne har nan da za a tsari na rayuwa ta ce ya fita daban mutum san shari'a. Wannan shine dokokin da za su tsaya mutane a samu kwanciyar hankali a kuma samu guje wasu musibu da suke zuwa malama.
Mm. To duba da yanayi na lokaci, kafin mu kai ƙarshen shirin za mu ji wani irin tsaraba malama ta zo mana da shi. Kun san malama ba ta gajiya, kullum da abin da za a kawo domin amfanin al'umma baki ɗaya. Malama, wani irin tsaraba kika zo masu kallo da shi?
To akwai abu dai na jin misali mu tsaraban mu ba ta huɗu ba nake jin. Wannan matsaloli ne da ake ɗauka saboda wato matsalolin mara ta mata, wato saboda ciwon mara da ake samu, wanda wannan ciwon mara yana da wani asali daban.
Mm.
Akasari na daɗa gaya wa iyaye kar ku aurar da 'ya'ya suna da ciwon mara sai kun musu maganin sanyi.
Mm.
Ku wanke 'ya'yan ku ƙalƙale su da shauransu. Ciwon mara yana hana mace ta ɗauki ciki. Wata kuma idan tana fidda ruwa a gabanta yana ɗorewa da sanyi, in an yi aure a samu matsala da gun miji.
Mm.
To shi wannan maganin yana wankin mara, yana maganin matsalar kumewar jinin haila. Idan jinin haila ya ƙi zuba ana sha shi zai warkar da shi.
Mm.
An gane ko?
Mm.
Sannan kuma yana yawa idan jinin haila ya kume ɗin yau haila yana wanke shi wannan ɗinsa.
Mm.
Sannan kuma masu irin ɓatan wata na al'ada, wasan jini kenan na al'ada, ko kuma zubar wannan wani irin ruwa daga mace da ake, to wannan maganin yana ƙunshe da waɗannan abubuwan da yake.
Mm. Eh.
Sannan kuma yana ƙoƙarin dukkanin wato maran mace inda sanyi inda me ya wanke shi a samu waraka a cikinsa.
Mm.
Shine muke ce mashi wato ingantaccen maganin ciwon mara.
Mm.
To wannan kenan.
To amma shafa shi ake ai da an nuna masu kallo.
A ba gari ne a cikinsa.
Okay.
Shansa ake da ruwan ɗumi, yadda ake amfani da shi ana shansa ne da ruwan zafi haka ko kamar a shayi. Kun ga inda yake haka yake, gari ne haka yake mai wannan ɗinsa.
Mm.
To insha Allahu cokali ɗaya biyu mace sha ta ji kamar an warware mata ciwon mara, za ta samu sauƙi.
Mm.
Irin ƙafa ma sa ɗaure ta ƙafa ta duk ta saki, za ta ga gaba ɗaya ma jini yana zuba, kuma da sanyi za ta ga yana ta biyo rariya gaba ɗaya.
Mm.
In ba jini take ba haka take samun ciwon mara ko sanyi ne riƙe mata, to tana sha ta dinga ganin abin ya tsinke yana ta zuba.
Mm. Mm.
Hakan kin gona ya tsinke yana zuba, kai ya baki tsoro, ba wani abu ne, ciwo ne yake fita. Sai kuma wannan annajam, shi wannan annajam wato tauraro kenan, shi yana wato yanda ake amfani da yake yana wato ɗauke da yana maganin wato kamar irin wannan shi ma wanke mara da ake yi, yana kuma ƙara ni'imar ƴa mace, kamar irin wasu ba sa jin ɗanɗanon ba san sha'awa ta wannan ba, suna shan wannan iya dai ƙara ma sha'awa gaskiya.
Mm.
Dan ba mu cika ba son mu ba wacce take ba ta da aure ba, sai dai amarya ta kusa ƴar wata biyu da aure ko ɗaya haka muka ɗan bata, to zai buɗe kafofin sha'awarta insha Allahu rabbi.
Mm. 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 Mm.
Shi kuma da zuma ake haɗin sa, akan haɗa shi kamar yadda yake.
Mm.
To insha Allahu rabbi ai a yinin ma za ta fara jin alamomin da ake nema insha Allahu.
Mm.
Shi sa muka fi son sai amarya ta zo gaba da gaba ake ɗauka a bata.
Mm. Mm.
Wannan kuma shine wato na tada dai mutumin na breast ne wanda muka yi shi ake ta na mama, saboda inganta shi za a dinga idan aka ga ko ya yaƙune ko ya kaɗan ko yana tattare haka, to ana shafa masa, ana shafa wa mama, yana ƙara miƙewa, yana ƙara cika, kuma yana ƙara wato inda wani ciwo yana wanke shi a cikin sha Allahu rabbi.
Mm. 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 Mm.
Za ta je kamar shi ake shi ko ciko shi yake yi, to shi kuma haka ake amfani da shi.
Mm.
Sai wannan shi kuma maganin ulcer ne wanda yake ingantaccen maganin ulcer, wanda ya ƙunshi yana maganin matsalolin ulcer tare da matsalar ciwon ciki, aka ƙude ciki, da maganin basir kowane iri ne.
Mm.
Shi kuma ƙwayoyi ne yake, ƴan ƙwayoyi haka za ta ganin shi, ƙwayoyi ne haka suke.
Mm. Magunguna da yawa. Mm.
Ake haɗiye shi kawai ake.
Haɗiye shi ake kenan. Eh.
A yanzu ma mun yi wani magani shi kansa na haɗiya na matan.
Eh.
Ina jin yau za a fara production ɗinsa, haka zai fara fita.
Eh.
Za a fidda shi, an yi shi, shi kuma kawai haɗiyarsa ake yi. In ta ko sai ki ji ba sai kin sha madara ba, kun saka wani wannan a'a.
Mm, ba komai.
To wannan saboda waɗansu ba sa shan madara.
Eh.
To shi kuma da ake sako na haɗiyarsa ake yi ɗan 5 safe 5 yamma.
Mm.
Akwai wanda yake mai ɗan zai iya na ɓangaren mata ko zai haɗa namiji zai iya shan shi ma zai ƙara masa ruwan wannan ɗinsa, amma ba a fito sai a sati na gaba insha Allah kafin na gama kammala shi za a gani.
Mm, insha Allah za a nuna muku. Mm.
To wannan kuma shine a tsuru, wato a tsuru arus, a tsurul arus, a turaren amare da kuma bahurul arus. Shi bahur ɗin a ciki yake, turare ne.
Mm.
Muna so kafin aka amarya aka shafe mata jikinta da wannan, ko kuma uwar gida.
Mm, shi ruwan kenan.
Eh, shi wannan gaskiya yana ƙara soyayya ga ma'aurata ne. Miji na so wannan aka yi zaka ma suka ba ƴan wanda suke marasa auren maka a danko a je a danƙe danƙe kuma a je a wannan duk ana so za a kai amarya. Kuma idan an ka ga dai cewa soyayya ta ƙwari dan turare a ji, za ki ga nan da nan shi kansa abin yana tafiya, saboda yana ɗaukar hankali ne gaskiya.
Mm. Mm.
An yi soyayya ne masu jan hankalin namiji da mace gaskiya.
Mm.
To gashi ne ba sai mun ce komai ba, ai sirrikan ɓoye ba sai an yi fata-fata da shi ba.
Mm.
Sai kuma wannan tukuɗi shi ma dai kusan yanayin irin nan, shi ma dai irin aka samu akasarin ƙarancin sha'awar mace ko haka ta abu shi, insha Allah tana fara dama ɗaya biyu to za ta sha.
Mm.
Ba a ba wacce ba ta da aure gaskiya.
Mm.
Ba tukuɗi ne gama gari kamar kowanne ba, a tukuɗi ne wanda isha abubuwa da yawa da ake wani shi a dunƙule yake a ciki.
Mm.
To an yi shi amma gaskiya da wasu sinadarai da aka haɗa, wanda wannan ɗin ma wata tun tana ma aiki a gun ta fara gasa za ta san cewa ta san ta sha da kuɗin dakan mata.
Mm.
To dole ne dai mace dole dai ta gyara kanta. Mu dai kullum abin da zai ba sunna ƙarfi, ma'ana auratayya ta yi kyau, mata su gyara gidan aure, shi muke nema insha Allahu rabbi.
Mm.
Wayannan su da irin yanayin abubuwan da muka ɗan kawo ya tsaraba.
Mm. To masu kallon mu, kuna ji dai abin da malama ta faɗa. Ita kullum burinta shine ta kawo hanyoyin da za ta magance duk wasu matsaloli da mata suke fuskanta a cikin gidajensu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da malama da kuma bibiyarta domin kallon irin abubuwan da take zuwa muku da shi domin ku amfana ga lafiyarku tun daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwarku insha Allahu. Malama kullum tana zuwa mana da abubuwa masu muhimmanci, sai mutum ya gwada sannan zai tabbatar, ba sai an baku labari ba. An ce sai an gwada ake sanin na ƙwarai. To malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah maimaita mana wannan sati.
To alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya malama da irin tsarabobi da ake zuwa mana da shi da gudunmawa da ake ba wannan kafa mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun tattauna da Sheikh Malama Fatima Nabulisi Bako, wanda kuma za ku cigaba da bibiyar mu akan kafan mu ta sadarwar zamani, Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter domin karanta labaranmu, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Za ku iya turo mana da saƙo ko bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayarmu 08096399266. A madadin jagora mamallakin Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, tare da wanda ya sada ni da ku Ahmad.